A jihar Zamfara, amma kan batun siyasa. Wani batu kuma da ke jan hankula game da jihar ta Zamfara shine na jam'iyyar APC mai mulki. Ana dai iya cewa har yanzu tana ƙasa tana dabo, domin kuwa ɓangaren tsohon gwamna Abdulaziz Yari ya sa kafa ya shure matakin APC na ƙasa da ta baiwa ɓangaren gwamna Matawalle shaidar cin zaɓe. Tsagin na Yari ya ce hasali ma abin da uwar jam'iyyar APC ta yi tamkar raini ne ga kotu, wadda ta buƙaci kowane ɓangare ya tsaya a inda yake. Sanata Kabiru Marafa shi ma jigo ne a ɓangaren na Yari, kuma Muktari Adamu Bawa ya tuntuɓe shi domin jin ƙarin bayani akan matsayinsu.
Muna jin daɗin kallon hauka da ita jam'iyyar APC take yi a matakin ƙasa. Duk lokacin da kai wani abin da baya kan ka'ida, ai ya zama hauka. Ita Najeriya ba ƙasar mahaukata ba ce ba. Ka gane, shari'a take gudanar da a Najeriya. Yanzu zan baka misali. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi takara wajen so uku, sai ta huɗu ya ci. Ka taɓa jin inda ya hito ya ce shi dole shi a shugaban ƙasa? Don haka nan mu ba mu yi mamaki ba abin da zai yi, saboda duk abin da ya kamata mu faɗi game da harkokin ga mun riga mun faɗi. Ko ita yanzu takardar da ya ce ya ba da ta wai shaidar cin zaɓe.
Uwar jam'iyya ce ta ba da.
Certificate of return. To ai shine nake, ita uwar jam'iyyan daga ina ta samu wannan abu? Babu shi a tsari na jam'iyya a ce wai in ka ci zaɓe a baka takarda ta ka ci zaɓe. Ko ka taɓa ganin wani ciyaman da ya yi, ko ka taɓa ganin wasu esko da an ka taɓa rantsawa an ka ba su haka nan?
Distinguish, yanzu dai a ita uwar jam'iyya abin da za ta yi kamar ta riga ta yi, ta ba wa wancan ɓangare da kuke hamayya da su shaida cewar su suka ci zaɓe. Ku a naku ɓangare, a menene matsayar ku?
Kuma alhamdulillah muna taya su munna ta an ba su takarda, an ba su takarda ta ne za ka ce, ban san ma takardar da za ka kiranta ba.
Takardar cin zaɓe.
Ko dai sani ce an ba su takardar kunsa kosai, wataƙila ko suna da wani abin da suke son su kunsa da ita. Mu kuma muna kotu. Ita kuma wannan harka, kamar yadda na gaya maka, doka ake bi. So abinda doka ta tanada shine idan jam'iyya ta yi zaɓe, na akwai matakai wanda takan kafa kwamiti na zaɓe. Bayan kwamiti na zaɓe, za ta kafa kwamiti na jin ƙararraki. To in ta gama jin ƙararraki kuma, to wanda bai gamsu ba, to sai ya je kotu.
Amma akwai kwamiti da aka kafa ƙarƙashin Sanata Adamu Abdullahi, tsohon gwamnan jihar Nasarawa.
Haka ne.
Kamar bai tuntuɓe ku ba shi wannan kwamiti?
Hana rantsuwa ya taɓa buga man waya, ni Kabiru Marafa. Ya wannan kuma duka duka bai yi sati 2 ko 3. Ya tambaye ni ina ce mashi ina Kaduna. Ya ce to idan na shigo Abuja zai neme ni. Har yau kun bai taɓa nema na ba, kuma ba na jin ya buga man dai a matsayina na shugaban wani ɓangare na APC. Ya buga man ne a matsayina na tsohon abokin aikin shi, ni dai haka na kaddara. Shi ma Gabna Yari bai taɓa ce man wani ya neme shi ba ga wannan harka.
Kamar yanzu kenan za ku ci gaba da bin wancan kadin wannan batu a gaban kotu kenan?
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Muna na akan maganar mu na shari'o'in da muke da shi, sai mun kai ƙarshen su.
Kuna ci gaba da jayayya ko kuma kuna bin wannan kadi a kotu, kuma ita jam'iyya ta sa rana ma har za ta rantsar da su waɗannan abokan hamayya ta ko waɗanda ta ce su ne suka ci zaɓe. Ba ku ganin kamar lokaci ya ƙure muku?
Ba lokaci bai ƙure ba. Ita abin da jam'iyyar take yi a yanzu daidai ne, mu abin da muke yi yanzu daidai ne.
Marafa, an ambato shi shugaban jam'iyyar APC na Zamfara yana cewa abi liman ko a canza masallaci. Yanzu ba za ku haƙura ku bi limamin ba kenan a Zamfara?
To ni ba zan iya shiga cikin magana wannan harka ta Zamfara ba, don ban ko san wane ne shugaban jam'iyyar ba, amma
na ne wanda jam'iyyar APC ta ba wa takarda ce da ya ci zaɓe.
Eh to wannan kaga ra'ayin shi ne, ni ba abokin magana ta ba ne ba, don haka nan ba zan shiga magana da shi ba ta ko haka ne abin yake ko ba haka abin yake ba.
Sanata Kabiru Marafa kenan, jigo a jam'iyyar APC ɓangaren Abdulaziz Yari a Zamfara. To yanzu ƙarfe 8.